Sayyida Zahra shine kamar yadda malamai suka bayyana mana cewa Sayyida Zahra abin koyi ce, wadda ta kasance tana da kyawawan ɗabi'u da halaye waɗanda ta gada daga mahaifinta da kuma tarbiyyar da ta samu a gidan mijinta ta Imam Ali, wanda yake ta kasance uwa, ta kasance kuma jagora, ta kasance shugaban matan duniya da lahira, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ayyana cewa Manzo Sayyida Zahra shugaban matan duniya ce. Don haka wannan shine dai an makasudin hitowar mu, domin mu ƙara nuna farin cikin mu da taya 'yan uwa murna da zagayowar wannan rana. Insha Allah nan zan tsaya, kuma insha Allah su malam za su ɗan
Kuna aikin banza wa kare wanka, don in dai don muna kuke, to kun yi ga banza. Za mu ci gaba da harka, kuma jagora shina nan, alhamdulillahi. Ko shekaran jiya sun sani, sun san wallahi da sun ka taho duk sadda mallan nana, in ba su taɓa ganin wasan mutuwa ba, to da sannan sun ga wasan mutuwa. To da yake akwai security su cikin inda muka taro, suna nan zaune, mun san duk inda kuka taro kuna nan. To suna nan zaune, sai da suka bari mallan an ya shiga mota tare da dukkanin masu rakiya, ya bar wurin fiye da minti 30, sannan sun kai musu waya suka ce to ku sheko bashi nan. Don inda sun to mallan na wala da sai sun ga wa faɗa musu barba gabas take, wazo lahira ya taɓa dawowa. To sun san da ba su da wanda za su yi in dai leader na nan. To in kana son ka gane ba a iya yin wani abu na rashin kunya gaba ga mallam, to mutum shi gwada, don inda babu ƙasa na aka gardama kokuwa. Saboda haka Allah ya aza ya saka wa malam da alhairi. Ubangiji Allah shi cika mai guri ne na tabbata addini a cikin wannan nahiya.